Ilaihim fi'lal khairat. Dan lura da nan, akwai wani abu da suke cewa da shi al-izharu shafawi. Idan baka kula ba, wa auhayna ilaihim fi'lal khairat, sai kai masa ikhfa'i, shi kuma izhari ne. Shi wannan izharin akan leɓa ake yinsa. Wa auhayna ilaihim fi'la, ilaihim fi, ilaihim. Yawa, in ba karkace ilaihim fi'ila sai zama wani abu daban. Ilaihim fi'lal khairat. Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ce waja'alnahum a'immatan. Ai an kawo labarin Annabi Ibrahim da kuma Annabi Lut, sai kuma aka kawo maganar kyautar da Allah yi masa shi Annabi Ibrahim ta samun ɗa namiji Ishaq da kuma jika Yaqub. Sai Allah ya ce waja'alnahum a'immatan. Dukkaninsu wannan annabawan da aka lissafo, Allah ya ce mun mai da su shugabanni abun koyi, su ne ake cewa da su a imma. Daga nan aka samo imam. In an ce imam, kamar liman da ake cewa ko, kun ga liman koyi ake da shi. Bayan da za ka yi ka zo liman ya shige gaba ita da sallah, kana taka ina tasa. To aka ce annabawan nan gaba ɗaya Allah ya ce mun mai da su sun zama abun koyi. Yahduna bi amrina, suna shiryar da mutane bi amrina, da umarninmu, suna nuna mutane abin da za su aikata na addini. Wa auhayna ilaihim fi'ilal khairat, mun musu wahayi wanda a cikin wahayin umarni ne na ku je ku aikata alheri, shine waf'alul khaira, ku je ku ta aikata alheri. Duk wani abu sunansa alheri, ku aikata shi. Wa iqamas salati, mun musu wahayi, mun ba su umarni su tsaye da sallah. Wa ita az-zaka, mun musu wahayin ba da zakka. Wanda Allah ya ba abin da zai fitar da zakka, kada irowa, kada kuma iji babu daɗi, ya daure ya fitar. Allah ya ce wa kanu lana abidin. Wannan yabo ne ga baki ɗayansu, sun kasance masu bauta gare mu, ji Allah. Sai Allah ya ce wa Lutan atina hukman wa ilman. Annabi Lut, Allah ya ce mun ba shi hukunci, annabta kenan, mun ba shi annabta, wa ilman, ko mun ba shi ilimi. Wa najjaynahu min alqaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. Sannan muka tserar da shi daga alƙaryar da mutanenta suka kasance suna aikata mummunan aiki, su ne masu bin maza. Wannan mutanen, Annabi Lut ya yi wa'azin da zai yi iya ikonsa, iya abin da zai iya, sun ƙi. Sai Allah ya ce to ya bar garin kawai, su waɗannan mutanen za a hallaka su. Allah ya ce innahum kanu qauma sau'in, su mutanen banza ne. Su ne innahum kanu qauma sau'in, mutane ne wanda yake ba su da kyau, mutane ne wanda suke yin mummunan aiki, watan halinsu ba shi da kyau, fasikina, sannan kuma sun yi wa Allah tawaye, shine ma'anar fisku, watan sun kangare wa Allah, sun fita daga dokokin Allah da kuma umarnin Allah. Wa adkhalnahu fi rahmatina. Allah ya ce bayan mun tsere da shi daga cikin waɗancan miyagun mutane, sai muka shigar da shi cikin rahamar. An ce rahamar tana ɗaukar ma'ana biyu. A nan duniya Allah ya tserar da shi, sannan kuma bayan ya koma ga Allah, Allah ya shigar da shi cikin aljannarsa. Innahu minas salihina. Hakika Annabi Lut yana daga cikin salihan bayi. Sai kuma aka ɗauko labarin annabi wanda yake manzo na farko, shine Annabi Nuh alaihi salam. Allah ya ce wa Nuhan, shi ma Annabi Nuh, idh nada min qabl fastajabna la. Watan ka ambaci labarin Annabi Nuhu wanda shi ma ya roƙi Ubangiji tun kafin waɗannan annabawan da suka gabata su roƙi Allah ya taimake su akan mutanensu. Annabi Nuhu ne ya fara, domin shine awwalur rusuli. Ya roƙi Allah akan mutanensa, fastajabna lahu. Allah ce sai muka amsa roƙonsa nan take, inda yake cewa rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, wato ko gidan zanzaro kakka bari. Wannan ita ce addu'ar da Annabi Nuhu yau mutanensa, idan alkiyama ta tsaya ana neman wanda zai yi ceto, ana zuwa gurinsa. Sai ce ba zai iya zuwa neman ceto ba. A ce saboda me? Yace na yi wa mutane na baka addu'a, babu wanda ya rabu. Kaga dai ai ba laifi yayi ba, amma yana ganin dai ba zai je ya roki Allah ceton wasu ba tunda yayi wannan addu'a. Allah ya ce fanajjaynahu wa ahlihi, sai muka tserar da shi da shi da iyalinsa, min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Ai ba bakin cikin da yafi kana kallo a dulmiyar da 'ya'yanka ko matanka. Yanzu ba ma laifi mutum ne ba a ce wani tsautsayi, sai tsautsayin ya fada kan matansa da 'ya'yansa, tare da shi aka shiga cikin tsautsayin, sai Allah ya fitar da shi. Akwai damuwa. Shi sa sai Allah ya nuna wannan ni'ima ce babba da ya tashi ya tserar da shi, ya tserar da 'ya'yansa, in banda guda ɗaya wanda bai bi umarnin annabi Nuh ɗin ba, ya zauna cikin kafirci. Kuma annabi Nuhu duk da haka tausayi irin wanda uba yake ɗauke da shi game da ɗansa ya kama shi, har sai da ya ce rabbi innabni min ahli, wannan yaron da kake Allah ɗana ne kuma cikin iyali na yake. Sai da Allah ya ce da shi ya daina wannan magana, innahu laysa min ahlika. Addini ya raba, ko da jininka ne ko jinsinka ne, tunda addini ya raba ba magana kuma. Innahu amalun ghairu salih, shi kansa ɗin ba mutumin kirki ba ne, kuma shi kansa ba abin kirki ba ne. Allah ce fastajabna lahu, muka amsa masa, fanajjaynahu wa ahlihi, muka tserar da shi da shi da iyalinsa, min al-karbil azim, daga bakin ciki mai girma. Wa nasarnahu min al-qawmi alladhina kazzabu bi ayatina, muka taimake shi daga sharrin waɗanda suka karyata ayoyinmu. Shi sa aka yi amfani da min a nan. Wato mutanen annabi Nuhu sun yi yunkurin su hallaka shi, Allah ya ce muka ki ba su dama. Innahum kanu qawma sau'in, mutane ne wanda suke aikata mummunan aiki. Fa aghraqnahum ajma'in, Allah ya ce muka dilmiyar da su gabaki ɗayan su. Wa Dawud wa Sulaiman, ka ambata musu labarin annabi Dawud da ɗansa Sulaiman. Kun san annabi Dawud shi ya haifi annabi Sulaiman. Kuma aka ce duk wanda yake takama da mulki to ya karanta kissar annabi Dawud da kissar annabi Sulaiman, zai ga mulki na isa, zai ga kuma irin mulkin da Allah yake bayarwa wanda in ba Allah ba wanda ya sai ba wani irin wannan mulki. Allah ya ce ka ambata musu labarin annabi Sulaiman da babansa annabi Dawud, id yahkumani fil harthi, lokacin da aka kawo musu shari'a, aka kawo ƙara game da barnar da aka yi a gona. Id nafashat fihi ghanamul qawm, wannan gonar dabbobin wasu mutane ne suka yi barna, suka fantsama, suka cinye abincin duka. A larabci akwai kalmomi guda biyu, ma'anarsu duka ɗaya ce, amma kowanne akwai inda ake amfani da shi. Akwai annafshu, shine ka kora dabbobi da daddare su yi kiwo. Akwai kuma alhamalu, shine dabbobi su kiwo da rana. To kiwon da ake cewa da shi annafshu shine dabbobinka su fita daga cikin garke su tafi kiwo, su je su yi mutane barna, kai baka sani ba kana bacci, shi ake cewa da shi annafshu. Sannan dabbobi su suɓuce wa mai kiwo, ko bacci ya ɗauke shi ko ishagala, su je su yi barna da rana, shi ake cewa da shi alhamal. To abin da ya faru a nan shine kiwon dare. Wasu mutane ne suna da garken dabbobinsu, sun killace su da daddare, dabbobi suka balle suka tafi gona, babu abin da suka bari a gona, suka cinye komai. Masu gona suka kamo masu dabbobi suka kawo wa annabi Dawud, suka ce ga abin da aka yi. Sai aka duba aka ga ɓarnar da dabbobi suka yi, an gwada kimarta aka kiyasta ta, ta kai kuɗin dabbobin. Kawai annabi Dawud sai ya ce to ku da aka yi muku barna, barnar da aka yi muku an kimanta dabbobin nan, kuɗin ya zo daidai da barnar da suka yi, saboda haka ku kama dabbobi ku yi tafiya, ku kuma an sallame ku, kun dawo ba ku da komai yanzu. Aka yi kacibar da annabi Sulaiman kuma.
Sai ce me ya faru? Suka ce ai kaji kaji abin da ya faru, ko mun je gurin Annabi Dawud mahaifinka ga hukuncin da yi. Sai ce wannan hukunci yayi daidai. Yace amma inda ni ne ba irin wannan hukuncin zan yi ba. Sai suka ce to mu koma. Shine aka komo. Annabi Sulaiman ya ce da babansa, baba wannan hukunci da kai yayi kuma haka yake, amma ni ina da hukuncin da ya fi wannan sauƙi ga masu dabbobi da kuma masu gona. Sai ce to a sake mu gani mana. Sai ce abin da za a yi, ku masu gona wannan dabbobin gaba ɗaya ku kame su ku tafi da su, ku ci gaba da zagawa da su kiyo, kuna tatsan nono, kuna sai da gashi, idan sun haifi 'ya'ya naku ne. Kamar yanzu a ce dabbobin guda 100 ne, to duk abin da ya karu akan 100 naku ne ku wanda aka yi ɓarna. Sannan za ku sha nono, za ku sai da gashi, tunda dabbobinsu ana sai da gashinsu, amma ku za ku ɗauki nauyin kiwo. Ku ko masu dabbobi za ku je wannan gonar ku gyara ta ku sake shuke ta, sai amfani ya dawo kamar sanda aka yi ɓarna sai ku zo. Suka je suka gyara gona har sai da ta kai wannan, sannan suka dawo. Sai ce to ku maida musu da dabbobinsu ko kuma karɓi gonar ku. Wannan hukunci ya ce kaga wannan ba su rasa ba, wannan ba su rasa ba, ko babu wanda zai ce yayi asara. To wannan shine abin da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa cewar abin da ya faru kenan lokacin da aka yi wannan hukunci. Shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa wa kunna li hukmihim shahidi. Da Annabi Dawud da Annabi Sulaiman wannan hukuncin da suka yi, Allah ya ce da akan idan mu aka yi, muna nan aka yi wannan hukuncin, mun san kuma hukuncin da kowa i daga cikin su. Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman hukuncin wannan kadiyar. To sai aka ce wannan yana nuna hukuncin Annabi Dawud bai daidai ba. Aka ce hukuncinsa daidai ne, hukuncin Annabi Sulaiman ya shafe na farkon ne, ko kuma wannan ina nan wannan ina nan, duk wanda aka ɗauka yayi. Kuma daga nan ne malaman fiqh suke cewa shin idan mutum yayi ijtihadi akan wata mas'ala, in ya dace yayi daidai, in bai dace ba ma yayi daidai. Akwai wanda suka tafi akan haka, akwai wanda suka ce a'a, in kai ijtihadi in ka dace za ka samu lada biyu, in kai ijtihadi baka dace ba ba za ka taɓe ba, za ka samu lada ɗaya. Amma wannan baya nuna cewar ijtihadinka kuskure bai shiga cikinsa ba, zai iya shiga, ya shiga cikinsa kuskure, amma kuma kana da lada. Allah ya ce fa fahamna ha Sulaiman. Wannan muna yara ita ake cewa maganin karatu, fa fahamna ha Sulaiman. Kun za akwai dabaru da malamai suke yi, in an gane baka son karatu sai a ce za a baka maganin karatu. Ya za a baka maganin karatun? Sai a gaya maka wani abu mai wahala, in ka haɗo shi sannan a ce in kana son maganin na yi tasiri to kwana za ka dinga yi kana karatu. Ka ko baka sha magani ba, in dai kana kwana kana karatu ai za ka yi karatu. To ana yin wannan, ana cewa a dinga ana rubuta fafa Hamna ha Suleiman, ko sai a ce ka samo nonon farar saniya, ko farar saniya wata saniya ce wata Fulani suke cewa da ita, ko galai. Ita wannan saniyar ba sofanan baki a jikinta kwata-kwata, hancinta ma in ka kalla za a gan shi ja ne, babu irin kamar, ba irin kamar shanunmu na arewa wanda za ga kamar hancinsu baki ne, ba haka suke ba. Idan su fari, wannan kwallin da ake cewa fari ne shi ma, sai ga kamar naman a fili yake. To a ce irin wannan za ka samu, in ka rubuta sai ka wanke da nonon, sannan in ka wanke da nonon shi ma ba za ka sha a wannan lokacin ba, za ka je ka ajiye shi da daddare, irin wata in ya kai kwana 14 ga wata, sai ka ajiye shi a gurin. Kai ta karatu, kai ta karatu, farin wata ina dukan nonon. Sai a ce da kai sai wajen asalatu kuna sannan sai ka sha. Kaga ai kai karatu. Yawa. Ina wannan akwai dabaru da yawa malamai da suke yi, tunda yanzu wani mutumin ya zo ya ce kace da shi ai mun addu'a, in kace za a yi addu'a, in ya zo da sadaka sai ya fasa. In kace za a yi addu'a, ya zo da sadaka mai kwari sai ya fasa. Amma kace ka amma abin naka da wahala, sai ya ƙara gyara zamansa. Za abin da za a yi, a wani gari kake? Sai ai ina gari kaza. Ai Aikin da wahala ba, sai an taimaka dogon shimfiɗa. Kuma haka ɗabi'ar ɗan adam take. Ko asibiti ka je, likita ya kalle ka, ina kallon ka, kafin kai masa bayani ya gane matsalar ka, ya rubuta maka magani, ba za ka yadda ba. Amma ya ce kwanta a nan, ya taɓa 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 ta lokaci, sai ka ce ai ya caje ni tas, sai ya rubuta min magani. Saboda kan an rubuta maka magani sai magani ya tasiri. To shi sa malaman mu suke dabara, an ka zo ka ce ayi addu'a, sai a ce za a kawo kayan aiki. Ni mana za a kawo kayan aiki, ko ba za a maka bayanin kayan ba, amma dai suna da wahalar samu. Kuma akwai aikace-aikacen da za a kusurwar garin, kusurwa huɗu, kuma akwai irin mutanen da za a tura su je su yi aiki din. To yanzu sai sadaka mai kwari ta fito. Akwai wani malami aka yi wa wani rakiya, ya zo gurinsa zai abin nan ɗinsa, ana ta jin labarinsa, aka zo zai taimaka da addu'a. Aka ce aka rawa kalla, daman wani ne muka kawo shi za a yi masa addu'a. Sai ya ce to ai ba wani abu, insha Allah za a yi muku addu'a, ku je, kuma kai ma ga abin da za ka dinga yi. Sai zaro 20,000 ya ajiye masa. Ana fitowa ya ce ba irin nan nake so ka kawo ni ba. Ya ce za ka kawo ni gurin malamin da zai ce wai zai mun addu'a, ya faɗi abubuwan da ake buƙata na kayan aiki, sai kawai a ce za a yi addu'a. Saboda haka ɗabi'ar ɗan adam in baka yi wannan 'yan dabarun ba, ba a iya fahimta. Shi sa ake cewa Ahlus sunna ba sa addu'a, ba gaskiya ba ne, suna yi. Yau kawai dai ba sa yau haka haka ne, suna tafiya kai tsaye ne kawai, shi sa, amma suna yin addu'a. To aka ce fa fahamna ha Sulaiman, sai muka fahimtar da Annabi Sulaiman yadda wannan qadiyyar take. Wa kullan ataina hukman wa ilma. Da Annabi Sulaiman da Annabi Dawud dukkaninsu, inji Allah, mun ba kowanne daga cikinsu annabta, sannan kuma mun ba shi ilimi. Wasu malaman sun fassara hukuman da alqada. Allah ya ba Annabi Dawud iya yin alƙalanci, ya ba Annabi Sulaiman iya alƙalanci. Wa sakharna ma'a Dawud aljibala. To ga wata falala da Allah ya yi wa Annabi Dawud. Allah ya ce mun sakhare duwatsu tare da Annabi Dawud. Yusabbihina, in yana tasbihi su ma tasbihi suke. Wa tayr, in yana yin tasbihi tsuntsaye ma tasbihi suke yi. Saboda haka da ya buɗe bakinsa ya fara yi wa Allah tasbihi, inda duwatsu duk sai ka ji tsakonkwani, kowa ina ji. Idan da tsuntsaye haka ike. An ce in ya fara karanta Zabura, in tsuntsaye suna nan duk taruwa suke yi, ba su je ko ina ba. Inda dabbobi duk sai su kewaye gurin. Saboda wannan baiwar da Allah yi masa, kuma an ce Allah ya bashi murya mai daɗi. Wa kunna fa'ilin, Allah ya ce wannan aikin mu ne. In banda Allah wa zai iya sa ai haka? Wa allamnahu san'ata labusin, sannan mun koyar da shi iya san'anta silke na yaƙi, shine labus. Duk inda ka ji an ce labus ana nufin silke. Annabi Dawud shine farko wanda ya fara yin silke, rigar yaƙi wacce ake sakawa, wacce take cikakkiya, wacce za ka saka ta hannun ta zama kamar jamfa, ita ake cewa da ita labus. Akwai kuma jaushan. Ita jaushan kawai tana kare ƙirji ne da baya kawai, amma an soke ka ta nan za a iya samu, in an soke ka ta nan za a iya samu, sannan an sare ka hannu zai iya shiga. Ita ake cewa da ita wannan cikakkiyar ita ce labus, mai rabi ita ake cewa da ita jaushan. To Annabi Dawud shine farkon wanda aka fara koya wannan, Allah ne ya sanar da shi. Kuma kar ku ɗauka fa sai ya sa a wuta. Allah ya ce wa alanna lahul hadid. Kawai ɗaukan inda kusan yadda za ka kwaɓa fulawa ka yi alkubus ko ka yi fanke ko ka yi cincin, haka yake wa dutse. Ƙarfe kawai haka yake. Shi yasa za ku ga waɗanda suke magana akan maganin ƙarfe suke amfani da wa'alanna lahul hadid. Sai a je a ce a samo gabaruwar ƙasa, a yi kaza, a yi kaza, sai a haɗa da kaza, an samu maganin ƙarfe. Ɗanin kada na faɗa ne wani ya ce bari ya je ya gwada ku. Yawwa. Lituhsinakum min ba'sikum, sai ku yi amfani da su, sai Allah ya baku kariya ta hanyar saka su. Wannan yana nuna mana Ya halatta al'akhdhu bil asbab. Duk abin da zai sa ka samu kariya baya nuna baka yi tawakkali ga Allah ba. Ka yi tawakkali ga Allah, sannan kuma ka bi sababi wanda zai sa ba za ka samu matsala ba. Allah ya ce fa hal antum shakirun, shin ku masu godiya ne wannan ni'imar da muka yi muku? Wali Sulaiman riha, to ga kuma abin da aka yi wa ɗansa. Shi baban ga irin baiwar da Allah ya yi masa, shi kuma Annabi Sulaiman Allah ya ce wali Sulaiman riha asifatan, shi kuma Annabi Sulaiman mun hore masa guguwa, ba fa iska ba, guguwa tajri bi amri, duk inda ike so ije umarninsa take jira, tana tafiya da umarninsa. Ila al-ard allati barakna fiha, ta ɗauke shi daga Sham ta kawo shi Palestine, daga Palestine ta kai shi Istakhar, daga nan ta ɗauke shi ta kai shi Yaman. Duk inda yake so, in ya ce iska taso, kawai sai guguwa ta taso, kawai sai ta fige su. Wanda Allah ya ce gudu ha shaharun wa rawahu ha shahar, in ta yi sammako tafiya kwana 30 ce, in ta yi yammaci tafiya kwana 30. Haka kawai an ce idan suka zauna shi da 'yan fadarsa da mayakansa da komai nasa, kawai sai su zauna sai su harɗe, sai ce guguwa bismillah, kawai sai ta cicciɓe su ta kai su inda suke so ta ajiye su, in za a dawo a ce ta ɗauko su. To yanzu wa yake da irin wannan mulki? Babu, ba samu ba. Shi sa aka ce ya yi addu'a ya ce wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, Allah ka bani mulkin da ba wanda zai samu irinsa. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya kama Iblis ya shaƙe shi har sai da ya ji danshin yawun bakinsa, ya sake shi, ya ce na tuna addu'ar da ɗan uwana Suleiman ne, ya ce ba don haka ba da na fito da shi yaran Maka yaran Madina sun ɗaura masa igiya sun yawo da shi, kowa ya gan shi wannan ne Iblis. Ya ce amma sai na tuna addu'a da ɗan uwana Annabi Suleiman, shi sa na ƙyale shi. Allah ya ce wa kunna bi kulli shay'in alimina, babu abin da ba mu sani ban ji Allah, komai mu masana ne da wannan abin. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.